Bacci ba ne har yanzu? To, yanzu Hajiya Mabaruka ta kira ni.
Menene ya faru, Umma? Faɗa min me ya faru?
Ba wani abu ba ne. Ta ce min dai Sobat ya bar gida ba tare da ya ɗau wayarsa ba, kuma ƙafarsa ko takalmi babu. Ba su kuma san inda ya tafi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, kin gani ko? Kin gani irin abin da nake faɗa miki ɗazu ko?
Ya haƙuri, kwantar da hankalinki. Ta yiwu ma ko gidan abokanansa ya tafi bai faɗa ba. Ai zai dawo duk inda ya tafi.
Umma, ni kaɗai na sa abin da na gani ɗazu. Ni ma fa kasa gane ni yayi ɗazu.
Tsaya, tsaya, tsaya. Ina zaki? Yanzu fa na bada umarni a gidan rediyo. Ai cigiya duk inda yake Allah ya bayyana shi. Kar ki sake ki tada hankalinki a banza. Haba. Duk inda yake insha Allahu zai dawo. Ta yiwu ma iya can gidan abokanansa. Kuma za ku ga ya dawo insha Allahu.
Amma ba na son wani abu ya faru da Soban. Ba na son ya cutu, saboda in ya cutu kamar na cutu ne.
Insha Allahu ba abin da zai same shi. Koma ki kwanta. Kwanta.
Lulu da Andalu.
Ya masoya.
Masoyina.
Duniyar bil'adama akwai daɗi da ƙawa. Masoya Lulu.
Shin masoyina Andalu, ni ko ina da tambaya a wannan al'amarin.
Ina sauraron ki, masoya.
Shin ko kana da masaniya akan wanda ya dawo da mu wannan duniya?
Lulu masoya, kowane ne ya dawo da mu cikin wannan duniyar, hakika ya mallaki battin ruhinmu ne, kuma na yi yaƙini cewa Dole akwai abin da ya sa ya aikata haka. Yana da buƙatar da yake da ita a gare mu.
Ni ko koma menene wannan buƙata tashi? Zan yi biyayya da bin umarni a gare shi. Babu abin da zan gaza domin aikata mishi. Domin ya cancanci haka.
Ya ke wannan ruhi ma'abociyar ƙawa da samun buwaya. Ya ke farin ciki na mallakin zuciyata. Ina mai miki rantsuwa da abin da na yi imani da shi. Abin da ya faru a baya da mu ba zai ƙara maimaita kansa ba. Ina miki alƙawarin cewa za mu rayu ni da ke. Rayuwa, rayuwa, rayuwa irin wanda ba za mu sake rabewa ba.
Na rantse da buwayar izza da kaɗaita tare da irada, babu wani ƙwayar zarrar da ya isa ya raba ni da kai a cikin wannan doron duniya. Ballantana ma ruhi mai numfashi. Ina so ka san da wannan ya masoyina Andar.
Masoya Lulu.
Shin masoyi, ka tuna da tarihin wa'innan masoyan masu suna Lulu da Anda? Wanda tsananin soyayya ya sa suka mai da sunansu Lulu da Andalu?
Dogara.
Juma.
Yanzu lokaci yayi. Batta nan ta wajenka. Za ka shafa kanta. Ka kira waɗannan sunan sau uku. Bazuga, ya zuga, gusha.
A duk gunda nake kenan?
A duk gunda kake sai ka kira kuma sunan Lulu da Andalu. Za su bayyana a gabanka a matsayinka na shugabansu, suna mararin ka ba su umarni su aiwatar maka da abin da kake so.
Godiya nake Juma. Godiya nake Juma.
Kawai za a yi maka. Ai kai ne Dogara.
Waje.
Baba Ahmad, Baba Ahmadu. Wato kana ta nan a zaune.
Ina nan.
Har yanzu tsoron kake ji?
Ah, to tsoro ba wajibi ba ne?
Mu duk ba ma wannan ba, Baba Ahmadu. Mu mun zo wajen ka ne domin ka mana wani abu. Ka gane, amma sai ka saki jikinka, duk wannan tsoron ka daina yin shi.
Me kuke so to na yi muku?
Yawwa Baba Ahmadu, wannan abin da ya faru da kai shi muke so ka ba mu shi tsari ba tsari. Ka gane, muna so mu ɗauke shi.
A waya?
Eh.
To ku ana cikin wannan masifar sai kuma ku ɗauka?
Kai ka Baba Ahmadu, me damuwarka? Mu dai in zaka ba mu dama yanzu nan sai mu ɗan matsa can.
Ba abin da ya dame ka da To shi.
Minti 10 mun gama.
Ku mu je to.
Taso ko kai fa.
A ji wannan ɗin.
To.
Kawai taso.
Ko takalminka. Baba Ahmadu, Baba Ahmadu.
A kafa Alhaji kuma.
A'a.
In dai baka ɗaga mana murya ba ka san ba zai fito ba.
Ai gadin ka yana yi. Yauwa Baba Ahmadu, muna so ka ba mu gundarin abin da ya faru a cikin daren nan.
To ni dai ina cikin ɗakina na gadi sai na ji sukur-sukur, sai na ji moɗi. Ina fitowa sai na ga Jidda.
Bacin nan kuma menene ya faru again?
Yau ina ganinta sai na to sai na sha gabanta, sai na ce ina ta je a daren nan babu ko takalmi a jikinta. Kawai sai na ga wani baƙin aljani, alamun ibriti ne a cikin idon nata.
Baba Ahmadu, kai ta ya ka gane bakin aljani ne a jikinta?
Na'am. A idanta sun yi ƙulu-ƙulu, idanun nata sun wani juya haka.
Ya idan yayi?
Sun juya, sun yi wani ƙulu-ƙulu, ya tsaro mun idanu.
Yawwa.
Kawai sai na ga ta mummurza hannu haka. Kawai sai jina na yi fa a sume. Kaga ko aljani ne ibritu ma kuma shi ne ke tare da ita.
Ta yaya haka gano da wani bakin aljani ifirita a jikinta? Kai ta ina ka san shi?
Haba yaro. Haba yaro, sama da shekara 60 ai ba nan bace, tun muna yara muka san ibrita ake faɗarsa. Kaga kuwa na san aljani ba tun yanzu ba.
Tambayoyin sun ƙare na Baba Ahmadu. Ya gama bamu to abin da zai bamu. Kawai juyo. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A yau ne muka kawo muku wannan shirin daga gare ku Baba Ahmadu kenan. Za mu dinga kawo muku wannan labarin daga tashar mu mai suna Taɓa Ka Lashe TV domin san baɗo muku abubuwa masu zuwa nan gaba ma irin wa'annan labaran, ko ba haka Baba Ahmadu? Yauwa, in Allah ya yarda. Cut and roll.
Kai, kai. Me kuke a cikin daren nan haka? Me kuke haka?
Mun ɗan fito ne, mun ɗan dudduba ne mun ga.
Bai kamata a ce tuntuni kun kwanta kuna barci ba? Ku cike ku.
Baba Ahmadu sai.
To sai da sa.
Kai kuma tatsuniya kake musu ko me?
Dama sun abun nan ne, suna duba sun ji sun.
Ka ji kuma za a garin haka kake wannan sakarcin dama. Ku je ku zama mutum abin nan, ku je ku kwanta. In ƙara ganin ka saurare su a wannan lokacin.
To.
Ya zuga, bazuga, gusha, gusha, ya zuga, bazuga, gusha, gusha, ya zuga, bazuga, gusha, gusha. Lulu, Andalu, Lulu, Andalu. Ni dai ina kwance a cikin ɗaki sai Adamu ya zo ya dinga buga mun ƙofa, sai ya dinga buga mun ƙofa. Da na fito kuma sai yake ban labarin wai ɗana Sauban ya kama ya fice yayi nasa waje. Na shiga ɓangaren Sauban na je na dudduba ban gan shi ba. Na dawo falo, to ina ta ƙoƙarin buga wayar sama, ita ta zo take gaya min cewa ashe wayar ta sama ya bata a nan ma. To shine kuma sai na buga DPO, sai yake gaya min cewa a'a, gashi nan ma ya turo ofisa ya taho. To wannan shine kawai abin da san ya faru.
Na fahimta. A Malam Adam, Na san kai ne kake kula da shige da ficen gidan nan.
Ranka daɗe. Gaskiya ne.
Me idan ka ya gane maka?
Wato ni ma ina kwance, to a lokacin ma ba bacci nake sosai ba, sai na ji motsi. Ina tashi na duba na ga Sauban ya fito cikin wani yanayi, kafarsa ko takalmi babu, ya je ya buɗe gida ya fita. Na tashi na lalleka na leƙa ban gan shi ba, sai na ce to ba zai yiwu ba, sai na ga na zo na kwankwasa wa Alhaji don shaida masa.
Ok, duk na fahimta. To babu damuwa Alhaji. Zan koma ofis. In ya so za mu gudanar da bincike a kai.
To da Allah a yi duk abin da ya kamata.
A karka damu.
Duk abin da ya kamata.
Karka damu.
Eh.
Insha Allah za mu ga abin da za Na bar ku lafiya.
Yawwa. Kashi.
To madam.
Koma ciki.
Ya bari
Mana uploading ɗin bidiyon nan da muka yi na Baba Amadu. Kai, Baba Amadu fa yayi ƙoƙari. Billahi lazi. Yayi acting na masifa, ina gaya ma. Dole ma aka ɗora shi wallahi kallo su kalla.
Baka da aiki sai magana wani uploading uploading. Baba Amadu mun san yayi acting dan acting, amma an ɗora ba kalluwa za su yi ba. Barin mu za a yi da kayan mu. Kai ba ka ganewa.
Tunda muke uploading ba mu taɓa irin wannan ba.
Sarkin uploading. Ba ka taɓa yin uploading ba. To sai ka ta uploading.
To kunna mana data in ka gama. Ashe tawa ta ƙare.
Gashi nan na kunna, in ka ga dama ka ɗora, in ka ga dama ka ɗora. Can ta matsi.
Tunda ake ɗorawa fa, kalli fa, tun daga hoton nan zaka san cewa dole sai an kalla abin nan. Kalle shi ɗan baƙi da shi, idanuwan shi sun kwalalo, ka gani? Allah. Da gani ba za a ce fa aljanin fa ta gaske ba sun dake shi ba. Kuma ka san bugun aljani dama.
Ba na mutum ba.
A kuma dai.
Baka da kayanka. Allah ya sa maka ka 2 views.
Sun yi ƙulu-ƙulu idanun nata, sun wani juya haka, alamun ibriti ne a cikin idon nata.
Ya idan yayi?
Sun juya sun yi wani ƙulu-ƙulu, ya ƙaro mun idanu.
Yawwa.
Kawai sai na ga ta mummurza hannu haka.
Raya shugaba. Umarni naka.
Cikawa namu.
Andalu, Lulu, na taso ku ne domin biyan bukatata. Na taso ku ne domin ku lalubo min dukiyar da Sarki Gush-Gush ya karɓo daga wurin Sarki Mansa Musa na ƙasar Mali, wanda ku ne kuka yi aikin ɓoye wannan dukiya. Ina da buƙatar kuma jagoranci wurin da wannan dukiya take.
Ya shugaba, hakika wannan dukiya mun san inda aka ɓoye ta, kuma da mu ne aka yi aikin adana wannan dukiya. Mun san inda take, kuma za mu iya aikin dawo da ita marhalinta da ta gabata. Sai dai ya shugaba, wannan aiki ne da zai ɗauke mu lokaci mai tsayin gaske. Kasancewar yanzu mun bayyane a cikin jikunan Jidda da Sauban, ba yanda muke a da a matsayin Lulu da Andalu ba. Bisa ɗabi'a ta ɗan adam, an halicce shi ne akan yayi tafiya bisa ƙafafu, yayi saurare da kunne, ba kamar mu aljanu da ka iya tafiya da fuka-fukai ba, cikin ƙiftawar idanu mun aikata abin da muke buƙata.
Ya shugaba, maganar ɗan uwa Andal ya faɗa gaskiya ne. Wannan jikunan na bil'adama ba su da sauri kamar mu aljanu da za mu iya yin abu tamkar wulƙitawar haske. Wannan jikunan da muke ciki ba za su iya ba mu damar saurin da muke buƙata domin nemo wannan dukiya ba. Sai dai ya shugaba, muna neman ka mana alfarma domin sai dai mu tafiya da ƙafafunmu domin nemo wannan dukiya. Ba mu da ƙarfin da za mu iya tafiya a cikin iska irin tamu ta aljanu. Sai dai ka gafarce mu ya shugaba, dole za mu tafiya ne irin ta bil'adama domin nemo wannan dukiya.
Juma! Me ke faruwa?
Dogara.
Me ke faruwa, Juma?
Dogara, ka yi kuskure da kada ki battan nan. Kar ka manta, na sanar da kai cewa battan nan ita ce ta baka damar mallakar Lulu da Andalu. Saboda ruhinsu yana jikin wannan battan. A duk lokacin da Ka karanta waɗansu ɗalasimai, to dole ka kula da ma'amalarka da wannan battar. Maimaita wannan kuskuren ka iya sawa su rasa rayuwarsu nan gaba.
Juma, me abin yi yanzu? Juma, menene mafita?
Za su tashi ko yanzu ko an jima. Ka san aljanu ne ba bil'adama ba. Yanzu abin da za a yi, za mu tafi ne mu bar su a nan. Mu je mu yi shawara ya za mu ɓullo wa al'amarin nan gaba.
Gaskiya na al'ajabin wannan al'amari. Tun jiya yarinyar nan haka take ba ta motsawa. Gashi ba wani ƙwarzane ko kaɗan a jikinta.
Allah sauƙi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, barka ne.
Barka ne. Na gajiya. An zo lafiya?
Lafiya lau.
Ya DPO?
To, alhamdulillah.
Ka ganci dai ko?
Gaskiya.
Ba in bare in.
Wato muna dai kan ƙoƙarin haɗa bayananmu, sai dai wani hanzari ba gudu ba, babu wani takamaiman bayani da zan iya samu. Face sai mun samu bayani daga ita bakin Jidda ko kuma abokin nata da aka tsince su tare, wato Sauban. Su ne kaɗai za su iya ba mu cikamakin dukkanin bayanin da muke buƙata.
Saja.
Alhaji.
Saja.
Alhaji.
Saja. Yanzu kai ka sani duk wanda aka ce ya ansa saja aikin ɗan sanda, in dai bincike ne, to ba ƙaramin ma'aikaci ba ne a fannin ɗan sanda. Yanzu ba abin da kuka kalato ko a gun likita ko a wani guri wanda zai ba da hasken al'amuran da yarinyar nan take ciki?
Alhaji, ni ku daina ma irin wannan maganganun, duk ku daina zancen likita. Ni fa gani nake wasu shedanin aljanu aka jefe ta da shi.
Ni kuma abina da ku kenan, sha'aninku na mata.
Hajiya, ki daina wannan maganar. Ba abin da yake tunani ba ne. Ya kamata ki cire zargi akan komai. Insha Allah lokaci zai bayyana da komai. Ki dai ƙara kwantar da hankalinki.
To Saja.
Abin da ya kamata dai nake ganin Alhaji, a matsayinka na namiji zan ɗauke ka kai ka wajen ahalin wancan ɗaya ɗan uwan abin nan ɗin nata, wato Sauban.
Shi ne yaron da aka ce an gansu suna watan gaririya tare, wanda aka tsinto su tare?
Ƙwarai da gaske shine Sauban. Ina ganin idan mun haɗa ku zai taimaka wa bincikenmu domin mu samu wani abu da muke so mu samu.
Ba laifi, mu jarraba mana.
Shikenan, za mu iya.
Bismillah. Sai mun dawo.
Wa alaikum assalam.
Ofisa.
Alhaji.
Wannan mutum me ya kashi nan?
Ka san shi ne?
Ofisa, ba magana sani ba tukunna, me ya kawo shi nan ɗakin? Ni shi kawai nake tambaya.
Alhaji, ka san shi ne? Naga kamar kuna exchange kallo kamar kun san juna.
Ofisa, ni ba da ke so ka mun kurin wannan mutum wai me ya kashi nan ɗakin? Me ya shigo da shi nan gurin tukunna? Nake mamaki.
Alhaji, wannan shine mahaifin Jidda wacce aka tsince su tare da ɗanka Sauban. Alhaji, wannan shine mahaifin Sauban wanda aka tsince su tare da ɗanka Jidda.
Ni ce Lulu.
Ni kuma Andalu, Lulu Dandalu Lulu.
Lulu.
Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu, Lulu Dandalu, Lulu Dandalu. Lulu Dandalu, Lulu Dandalu, Lulu Dandalu. Lulu Dandalu.